Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Manim Science School cikin sabon darasin koyon karatun Turanci muka sa a matsayin KKT, ma'ana koyon karatun Turanci. A wannan darasi ɗin za mu yi muku bayani ne akan wasalin I. Kamar yadda muka taɓa faɗa a wani darasin koyon karatun Turanci da ya wuce, muka ce I yadda ya kamace shi shine, ma'ana abu ne wanda ake amfani da shi a cikin Turanci, amma aikin da yake yi na ba da furucin yadda ake kiran shi a Turanci ɗin. Idan kai ka zo ka rubuta mini haka B da A, ka ce ba, me yasa ka rubuta ba? Dalili da kai kana da A ɗin nan a matsayin abun da ya zo da sautin A. To ashe ni ma idan ni zan rubuta ta Turanci, sai in ɗauko B ɗin, sai in nemo cikin wasulan Turanci menene ya fi zuwa da sautin A. Idan na duba zan ga ina da A a nan, ina da E a nan, ina da I, ina da O, ina da U. Sai na bi su gaba ɗaya ɗaya bayan ɗaya, sai na ce waye ne yake da sautin furucin A wurin kiran shi? In na zo nan sai in ga ba shi ba ne, dalili da shi wannan sautin shi U yake cewa. To kaga shi ba zai min aiki ba, sai in tsallake in zo gurin wannan. Idan na zo wurin shi, shi kuma sai in je na cewa O ne, ni ko me na zo nema? A na zo nema. Sai in zo wannan, me sunan shi? I. Me na zo nema? A. Sai in ji ya kusan kama. A ne da I, kaga kusan ɗaya ne. Ta amma bari mu duba ko akwai wani wanda zai iya mini wanda ya fi shi, in babu sai in dawo masa. In na zo kan wannan, E ne ya ce shi, ni kuma na zo neman A ne. Kaga ba zai yiwu ba. Sai in zo gurin wannan, shi menene? A ne. Me na zo nema? A na zo nema. Kaga sai in je dai in koma gurin wannan in lallaɓa da shi. To ashe ni domacin in rubuta A irin wanda ka rubuta a cikin Hausa, ma'ana wannan, ni zai zo rubuta shi da B ne, amma yanzu ni I zan kawo, sai ya zama ba. Amma kada ka manta, shi wannan fa ka ce ba ɗin, dalili da shi wannan A ɗin kwata-kwata ya ce A ne kaɗai. Wannan kuma ba A kaɗai ya ce ba, ya ce I, ko kuma kiran shi shine I. To don haka in na zo ni ma sai in ce bai. Wannan ya tsaya iya ba nashi, ni kuma sai dai in ce bai a wannan wuri. Sai dai in zo in ce bai. Fatan mun gane wannan. To amma idan baka ga darasin da muka yi ba a baya na A, ya zama dole ka bibiya ka gani, domacin zan yi bayanin nan tare da kwatancin abun da na yi a darasin A. Na ce, kafin ka ce wannan bake, dole sai ka tabbata a nan akwai E, sannan nan baƙi ne ba wasali ba, sannan nan ɗin akwai A. To ai ni ma a nan haka ne ta ɓangaren I ɗin. Kawai zan zo in ce, ok, kafin in ce wannan bai, dole in tabbatar da akwai wani wasali a gaban wani baƙi kamar haka, ma'ana akwai baƙi da kuma wasali. Nan sai in faɗa kai tsaye in ce bike. Kawai sai in kwatanta in ce ni kam a rubuta mini yadda furucin zai fita a Hausa. Kawai sai in ce ai in ka ga wannan da idonka a cikin karatun Turanci, kawai ka ɗauke shi kamar kai ne ka zo ka ga haka. Kawai ka yadda A ɗin a E ɗin nan. Domacin me yasa ma muka kawo wannan kamar I a nan? Ka ce shi ne wannan bayi yake faɗa, ba iya ba ne kaɗai ba. Don haka nan sai in ce bike. In fassara mana menene bike. Idan aka ce bike ana nufin tuƙa keke. Bike ana nufin keken. So ina ce bike ina nufin tuƙa keke ta wani lokaci, amma ka ɗauke shi a matsayin keke. Kuma ba iya tsaya keke ba, kamar mashin ma. Mashin ma za ka ce bike, ma'ana abu mai taya biyu shine bike.
Tabbas in dai ka ga wannan darasi, ya kamata a ce in dai wannan ya zama bike, ai baran kasa ce wannan kuma dice ba. Haka kuma baran kasa ce wannan side ba. Haka kuma baran kasa ce wannan fine ba. Haka kuma baran zo in kasa ce wannan life ba. To yanzu inda har na rubuta wannan, shin yanzu kana da buƙatan in ta rubuta maka su da yawa? Ai ya kamata a ce kai ka nemo su kamar guda 20 ka tura mun. Me yasa? Ba ƙaramin sauƙi ba ne wannan yake da shi. Kawai abun da za ka lura da shi, ka zana box kamar yadda muka yi a darasin da ya gabata. Kawai sai ka ce a ƙa'idan shi ne nan A ne, nan kuma, oh sorry, nan I ɗin ne da nake yi a kan shi. Ma'ana sai kuma nan kuma ya zama E. To cikin wanda, ma'ana abun da zai zo ya zauna a nan, ina da ikon in canza wanda nake so kuma zai bani furucin da ya dace. Idan na sa nan S, misali, bari in sa baƙi, nan S sai na sa D, kaga ya zama side. Ta ya zai zama side? Ka yi ɗauke wannan, kaga za ka ce side. To in haka ne, ashe zan iya zuwa in cire wannan S ɗin nan in ce kawai ni zan sa N ne a nan. N, nan ma in sa N. Kaga me na yi? Na rubuta 9, misali namba 9 kenan. Kaga kuma ba a yadda ba za ka yi canzawa ba. To yanzu kai ka canza, sai ka nemo kalaman, ma'ana word, word, word har guda 20 waɗanda suke tafiya da irin wannan tsari ɗin, sai ka rubuta mana su a comment section ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Idan kuma muna yi da kai ta WhatsApp, kakan iya tura mana shi ta WhatsApp ɗin kai tsaye idan ka yi rajista. Mun gode sosai, fatan ka fahimci wannan darasi kuma fatan ka amfana. Idan ka fahimta ɗin, ka amfana ɗin, ba abin da muka fi so daga gare ka da ya wuce kai mana liking, kai mana commenting, sharing, wa uba subscribing inda ba kai ba. Haka ba ƙaramin taimakawa zai ba wurin growing wannan channel namu na My New Science School, ta yadda za ku riƙa samun darussa kyauta irin wannan masu ilmantar da ku ba tare da dogon zulumi ko wani tunani ba. Mun gode sosai, har kullum My New Science School muna masu yi muku fatan alkhairi.